Ranar 30 ga watan Satumban shekarar 2023 nan ne muka ga shugaban ƙasar Nijar, watan General Tchiani Abdurrahman, yana fira da 'yan jaridar gidan talabijin na Télé Sahel mallakin ƙasar Nijar. A cikin harsunan gida, wanda dama hakan ne buƙatar yawancin al'ummar ƙasar Nijar. Shin ko menene dalilin juyin mulkin ranar 26 ga watan Juyan shekarar 2023 a ƙasar Nijar? Kuma me makomar ƙasar Nijar idan ƙasar Faransa ta kwashe kayanta daga ƙasar bayan tallafin matsalar ta'addanci da ta zo don ta agazawa ƙasar ta Nijar?
Na farko shine na gurɓacewa tsaro cikin ƙasanmu. Banda tsaro ya gurɓace, sai ya ƙara rikicewa gaba ɗai. Na biyu shine kuma na handama da babakere. Abin ƙasa, abin 'yan ƙasa ya zamanto abu ne da ba a tada, ba a kewayawa. Mutum guda sai ya kwashe abin miliyoyi na mutane. Shugabanni suna gani suna rufe ido, ko suna gani sojawa na ba su mahita, amma suna walwalewa. Kowa ɗan ƙasar Nijar, ko cikin ƙasa kake ko waje kake, ka san da harkar cin arzikin ƙasa. Mutane 'yan kurakurai sun kame arzikin ƙasa sun maida shi kamar gado. Faransa na kirarin kama ma Nijar ga ta'addanci, amma a zahiri ba haka ba yake. Tunda in haka yake, shekara 10 ba a kaiwa war haka ta'addanci na nan sai kamari yake yi cikin ƙasarmu Nijar. Shekara 10 da sun kai, ɗan ƙasarsu nawa ya mutu cikin Nijar? Ko guda. Ɗan ƙasarmu Nijar nawa sun ka mutu? Dubaye na makaho ne an ka ce an lumce ido amma ba a ga kyawun makabta ba. Kuma mun ka san da in mun bi da rufe ido, to ba mu san ramin da za mu faɗawa. Shi yasa mun ka ce to wannan abin mu tsaida shi, tun da jan kunne mun yi jan kunne ba a saurara muna ba, shawara mun yi shawara ba a ɗauke ta ba.
To ina batun tsadar kayan abinci, ganin yadda al'ummar ƙasa da dama ke fama da talauci kuma kayan amfanin yau da gobe na ta ƙara farashi matsananci. Me gwamnatin CNSP ke yi ga al'umma don samarwa ƙasa sassauci?
So bi muna kiran 'yan kasuwanci na Nijar masu saye da saidawa. Mun ka tattauna da su. Kan mu zo, mutanen nan ba a taɓa ba su tsaro ba, sun ka shigo da kaya duk cikin wannan tashin hankalin da muke. Sun yi shekaru ba su shigo ta Burkina da kaya. Shekaru. Nan sun tabbatar da hanya Benin ita ce a hanya. To kun san kuma shugaban ƙasar Benin Patrice Talon, matakin da an ka ba shi umarni ya ɗauka bisa kai ga wannan hanyar da abincinmu da komi ke shigowa. Ya dance wannan hanya. Da mun ka gamu da 'yan kasuwa masu saye da saidawa, mun ka ce to yau fa kamun liddai ya zo gare ku, ka a yi kunya. Kun ga wannan abin da muke ciki an sa ma Mali shi. Mali da sun ka shiga cikin wannan hali, 'yan kasuwar ƙasar Mali sai da kaya sun ka yi cikin asara. Abinda suke saidawa jika 10 kan wannan takunkumi ya zo ƙasar Mali, sun ka koma saida shi jika 8. Jirage kowa yana gani, jiragen sama da sojawa na ƙasa ke tashi su je har cikin Burkina Dori, su gamu da 'yan Burkina da ke rikayowa kaya, su ɗauko su kawo Nijar. Mutanen da ake ba su su tsare da jiragen da ake ba su su tsare kayan nan sai sun shigo Nijar, ba a kai musu hari ba. Mutane ne da ya kamata su kare 'yan ƙasar Nijar.
Aka ware su.
Dala ba su badawa su 'yan kasuwa. Kuma in sun ba da su hito su gai. Mai na jirage ba su ke biya, ƙasa ce ke biya don a kare 'yan ƙasa. Kuma shi ma cimaka ta zo ga 'yan ƙasa da rahusa yana cikin kariyar da ake ba 'yan ƙasa.
Haka ne.
Mutanen nan wannan alkawali ba su cika shi ba.
Ba su cika ba, subhanallah.
Sakon shinkafa na kilo 25 a ce jika 20 biyu babu.
Abin bai Bai ba.
Cikin Yamai. Ka san dai abin akwai takaici.
Akwai takaici.
To amma wallahi su yi hattara. Shi iko iko ne.
Hakanan General Tchiani Abdurrahman shugaban ƙasa ya bayyana zuwan ƙarshen dukkan wata maja-maja da ta'annadi ga dukiyar ƙasa, tare da nuna cewa al'ummar ƙasar Nijar za su fara cin moriyar arzikinsu nan kusa-kusa. Za a mai da hankali haɗe da inganta harkar noma a dukkan faɗin ƙasa. To, ko me magabatan namu ke tsarawa don kawo ƙarshen amfani da kuɗin sefa wanda an tabbatar da suna cikin abin da ke samar da koma baya a tattalin arzikin ƙasa? Kuma ina makomar harshen Faransanci a matsayin yaren ayyukan ofisoshi da hanyar neman ilimin zamani a cikin ƙasa?